Jaki maza ke wuce, ga su can za su wuce su tafi su baki. Babu shari'a ne, ba bi shari'a ba. Sannan a ce ka bi shari'a, matarka tana Saudiya tana wanki da guga. Ka kana zaune a Najeriya? Wanki da guga ba ka je aikin hajji ka ga masu wanki da gugan nan. Babu wani abun zargi da aka yi, amma da sassafe za ka ga suna yawo, "Alhaji, na kwana lafiya kalau." Ya gaji, akwai ɗan wanki wanki ko guga guga a je a yi maka. Yanzu wannan 'ya'yan wani ne? Ai kaga za ka ce kai za ta ja ka da wasa da menene da sauransu. In kana bukatan a durƙusa ma, ta durƙusa ma, ta karɓi wankin ta je ta wanko ta dawo ta kawo ma a ɗaki. Ta kawo masa, ba kai ne ba. To idan matarka ta tafi can, aikin da take kenan. Rukhsatu rukhsa lahu an yatazawwaja al-mamluka, an masa sauƙi ya auri barariya. Kusan sai ce barariyar mata bi sharti an takuna mu'minatan. Sharaɗi ta zama mummuna. Wa an yatazawwajaha bi idhni malikiha, ya aure ta da izinin mai gidanta, mamallakinta. Wa an yu'tiyaha sadaqaha, ya bata sadakinta. Wa an yutimma zalika ala mabda'il ihsani, wannan abu ya cika kan ka'idan katanguwa, alladhi huwa sawaju, a ɗaura aure bi shurutihi lassafa, banda zina. Tunda an samu koma sai a duba lamban can. Wa ajma'u ala annahu la yajuzu lil mamluki, an haɗu akan bai halatta gabara an yatazawwaja bi ghairi idni sayyidihi, ya je ya yi aure ba da izinin mai gidan shi ba. Kaga shi zai yi aure ta rabar da 'ya'yan shi. Duk bai wanda ya aura kaga an ta aihu 'ya'ya na can ne. Kai Allah ki mutum goma abu lamarin sai koma rayuwar da ba. Bunsuru ya yi barbara, daga nan ya tafi a haifi 'ya'ya a kai kasuwa. Wa in tazawwaja fusikha zawajuhu, idan aka kudura aure, auren ya ɓaci. Wa hal alaihi al, shin ya je ya yi aure ba da izini ba, aure ya yi ga shaidu ga sadaki, shin a masa haddi ko ba za a yi masa haddi ba? Wannan khilafu sai a bar wa malaman fikihu can su su ƙarasa. Wace? Eh. Eh, ba za a yi ba, za a yi meye shari'ansu ba, ana ba su akan shari'ansu ba. Meye matsayinsu a shari'arsu? Da kaga nan ita ce za a yi. Kaga ai ba da aka yi kakkamanta kafiran Yahudawa da suka yi zina da Annabi ya ce meye a shari'ar ku? Suka ce a mu sai da yi shari'an yan banga, a sa masa gawayi, a sa mata gawayi, a ɗora su a jaki, a kewaya da su a gari. Ana masu kiɗa, suna mai kuka yi, suna ce sun yi zina. Da yamma abin da Annabi ce, ɗaya daga cikin sahabbai ce ƙarya ne, jefa ne a wancan shirin daga cikin masana. Sai ce a ɗauko tauratan, a ɗauko tauratan, aka ɗauko tauratan. Aka buɗe aka duba, sai ya ɓoye wurin. Tunda dama Yahudu sun saba. Ya danne hannu sai ce kaga baban Kasimu ba wuri, ka gani. Ba wannan sura ake magana ba, daga farkon ta ga ta zuwa ƙarshe an gama, ina wuri? Ɗaya daga cikin malamai ce ɗauki hannunka maƙiyin Allah. Ya ɗaga hannunsa sai ga aya, a jefe. Shikenan daga nan ce to ni ne farkon wanda zai fara tabbatar da dokar Allah. Da ka ji a jefe su. Aka je aka jefe su. To haka.
Akwai arna na gidi wanda suke kila ba ma komai bai shige su ba, amma a cikin musulmai zai wahala su daɗe, tunda za a je a dinga musu wa'azi mutataliya, sai da ce ga ƙaddarawa, tunda shari'a akwai taƙadiri. To mu je inda muka taso can inda muka tsaya, lassifaha ko allazi huwa zina al'ulani, zinan sarari shi ake ce masa as-sifah. Al-musharu ilaihi bi kalimati ghaira musafihat, ba masu yin zina zinace zinace a sarari ba. Daga zina a sarari ko masu sa tuta a ƙofar gidansu, a ɗakinsu su ɗaga jar tuta, in ya ga jar tuta to da wani a ciki, in ya ga babu tuta ya faɗa kawai. Walal khafiyya al-musharu ilaihi bi kalima, ba wancan na ɓoye ba wanda aka yi ishararsa, wala muttakhizati akhdan, ai ba musu ɗaukan abu ƙawaye ana soyayya haka, ai akhilla, kaga saurayi yana da ƙawa abokiyarsa suna zuwa karatu tare, in ya je gida a ca ‘yan makaranta ne tare suke, dama suke zuwa makaranta, yaron kirki. Haza ma'ana qauluhu ta'ala, wannan shine ma'anan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Menene? Man lam yastati minkum tawla, ai qudra tumali, wancan can ba an ce si'atu mali, qudratu mali, an yanki hal muhsanat, ya auri katangaggiya wacce take kamammiya, ayil afa'ifu, ko da baiwa ce, min ko min fatayatikumul mu'minati, daga me suke da suna kuyangin ku mummunai. Yasa kaga Qur'ani ya faɗi ba a ce mutum bai ce amati, sai dai ce fataya, fatayati, ai min ama'imikum almu'minati lal kafirati, banda kafira, bihasabi zahiri a zahiri, amma al-batinu fa ilmuhu ila Allah. ولذا قال والله أعلم بإيمانكم, Allah ɗai ya san imaninku. Wa qawluhu ba'dukum min ba'd fihi tatayyibun lin-nafs al-mu'mini, nan akwai daɗaɗawa, kwantar da hankali garin mummuni. Idza tazawwaja lidarurati al-amata, idan ya auri kuyanga don buƙata. Fa innal imana azhabul fawariq ainihin bainal mu'minina, domin imani ya tafi yadda bambanci tsakanin mummunai. Wa qawluhu fankihuhunna bi idni ahlihin wa atuhunna ujurahun bil ma'ruf muhsanatin ghaira musafihat. Ai mummunai sai ku aure su da izinin iyayen gidansu, sannan ku ba su sadakinsu, shine ujurahunna bil ma'ruf. Muhsanatin, suna katangaggunsu a katange, gaira musafihati, ba su da kawaye. Fihi bayanun lishuruti allati la budda minha, wanda ba makawa daga wayannan sharuɗa wajen auren kuyanga. Wa qad zakarnaha anifan. Wa qawluhu ta'ala fa idza uhsinna, idan suka katangu, ai al'ima bizawaji, ta hanyar aure, an riga an aurar da su, wa bil Islami, kuma sun katangu da shiga musulunci.
Fa in ataina bi fahisha, idan suka zo da wata alfasha, ai zanaina, fa alaihin haddu, dole ne haddi ya wajaba a kansu. Huwa nisfu ma alal muhsanati, rabi ne akan ainihin abubuwan da ke kan ya, wato ƴaƴaye mata, min al'azabi. Tunda ƴaƴaye mata bulala 100 idan bata taɓa aure ba. In ku ta taɓa aure, to bulala ya rikicin nan safe nake son kawo jefewa kawai ba za a iya nan. Wa huwa jaldu, saboda kana amma kun kuyangi ne suna da rabi. Da haka kaga kuyanga tana da rabi, ai jawa huwa jaldu 50 jaldatan, don ya 100 ne. Wata garibu sittata ashhurin in an tafi akan ta garibi. Li'anna al-hurrata in zanat wa hiya bikrun, saboda ya in ta zina tana budurwa ko kuma ba budurwa ba, tana wacce bata taɓa aure ba, to jula domi'a kaga bai wasa rabi. Wata gurabu sana, za a kora ta a tafiyar da ita shekara. Amma rajamu wallazi huwa almau, jefewa wanda shine mutuwa, fa innahu la yunsafu, bai da rabi. Bai da rabi, ba dama ce a sumar da ita, kana je wajen sumar da ita ta wuce lahira. Tashi kai, tashi ka je kai alwala. Tashi ka je kai alwala. Kallo ne nan. Ko kai. Tashi ka je kai alwala. Tashi aka ce ka je kai alwala. Killa kwas. Ba zan je kai alwala. In ka da shi ma zai dawo. Na'am, annahu al-jaladu lirrajam wa huwa ijma'u la khilafa fihi. Wa qawluhu dhalika liman khashiya al-anata minkum. Auren ku yanga ga wanda ya ji tsoron zina. Me na tsallake? Eh? Fa idza ake bidal azabi wa huwa jaldu 50 jalda wa taqribu 6 ashhurin li'anna al-hurrata in zanat ai wannan wa hiya bikru nahr ne ban duba ba. Tujladu mi'ata wa taqribu sana. Amma mu ma tsaya nan tunda sai mun shiga nahar mu fita. A wannan zanar ta mege dalilu haddil amati, dalilin haddin kuyanga za a yi mata haddi kuma ga irin haddin in zanat, qauluhu sallallahu alaihi wasallam idza zanat amatu ahadikum falyajlidha al hadda. Shi da kanshi zai masa haddi, ba sai je kotu ba ita. To shi da bu amma rajimu eh hmm ban ji ba? To ni me nace? Oh, to mun yi bambanci ko? Idza zanat amatu ahadikum fal yuhiddu ne gaskiya ni ne ban da fa jaladu ne a zuciyata. Sai da ce fal yujlita. Ina jin wancan hadisi aka muka dinga karanta shi da safe. Fal yuhidda hal hadda. Shi ne ya yi mata haddi, ya tsayar da haddi a gare ta. Yayi amma rajamu wallazi huwa al-maut fa innahu la yunsafu. Sarai ne. Falijlid fa amma rajamu An gama na ban gama naharu ai. Oh, naharu da sauran? Oh. Wa qala Ali radiyallahu anhu fi khutbatihi, gaskiya ne. Ayyuhan nas, aqimu ala ariqaikumul hadda. Ku tsayar da haddi wa kuyanginku. Man ahsanna minhunna wa man lam yuhsin. Wacce ta katangu daga ciki tana da aure kenan, da wacce ma bata katangu ba. Alhadis rawahu Muslim. To dai shi kenan ya kare. To sai amma rajamu din. Waladhi huwa al-maut rajamu fa innahu la yunsafu. Falidha fahim al-mu'minuna, mummunai suka fahimci fi tansifil azabi, rabin azaba na annahu al-jild. Bulala za a yi, babu rabin rajamu. Tunda ba san da adadin dutse da zai kai shi lahira ba. Kila ana ya samun gwani in ya sa dutse ɗaya kai ta lahira. Kaga ba magana rabi. La yansaf. Lan rajam. Wa huwa ijma'un la khilafa fihi. Wa qawluhu azza wa jalla dhalika liman khashiya al-anata minkum. Yuridu ainihin ko ubihtu lakum dalika, na halatta muku nan wannan maganan mutum ya auri ku yanga. Dalika liman khafa ala nafsihi, ga wanda yake jin tsoro, ya ji tsoro wa rayuwansa a zina. Idza lam yaqdir ala zawaji min al-hurrati li faqrihi wa ihtiyajihi, don bukatuwansa. Wa qawluhu ta'ala wa an tasbiru, wa ai ku yi haƙuri. Ai alal uzubati, alal uzubiyyati, ku yi haƙuri akan gwagwartakar ko akan tuzurantakar rashin auren. Ku yi haƙuri da su azumi da hanyoyi da ake bi na dubarun duniya da haƙuri. Khairul lakum, shi fi alheri gare ku daga auren ku yanga. Ainihin min nikahil imai. Wa qawluhu azza wa jalla wallahu ghafurur rahim. Ay ghafurun litta'ibina. Mai yafewa ne ga masu tuba, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Rahimu bil mu'minina, mai jin ƙai ne ga mummunai. Walidha rakhasa lahum, wannan yasa sai aka sauƙaƙe masu fi nikahil ima'i, su auri kuyangi inda khawfil anati. Wa arshadahum, ya kuma sake shiryatar da su ila ma huwa khairun minhu wa huwa as-sabr. Falillahi alhamdu wa lahul minna. Akwai naharu. قال أبو هريرة رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحرائر سلاح البيت. ‘Ya'yaye gyaruwan gida ne, saboda ai abin da ake neman ya tarbiyya, wacce ba ta da burki ba a garinsu take ba, ba wane ne take ba. Wal ima hilakul bayt, kuyangin nan halakan gida ne. Aw qala fasadul baiti, imma al hilak wa imma al fasad, fasawawu. To shikenan wannan ya ƙare. Wannan su ne ayoyi. Takallam. Baiwa katangaggiya ba za a jefe ta ba. Sai dai a mata bulala rabi, rabin azabar mummunai.
Eh, wancan sai batun da aka ga baiwa dukiya ce, kana ina ai kana nan da safe. Ita fa dukiya ce, kakkamanta. Ba haka maganar kullewa an yi ba, ba kullewa. Saboda an duba haƙƙin wani ne. Kuma haƙƙin wani ba dama a danne mutum haƙƙinsa. Wa alaikum assalam.
Wanda ya aure baiwa, an ce ‘ya'yanta, wancan mai gidan nata yana da yanci da ‘ya'yanta.
Wanne mai gidan wanda ya auren? Baiwar.
Baiwar.
Nashi ne.
‘Ya'yan nashi ne?
Eh. Dama tana aihuwa in yayi wayo ya ɗauke shi zuwa gida ya fara koya masa aiki.
Kai da ka aure.
Shi dai da ya auro. Wannan ne dole sai an koyi ibara. Shi da ya auro. Baya da komai. Ya ina. Eh, ya samu ya biya bukatansa. Ya fi je iya zina. Ya fi yana jin tsoron zina, in an kama shi akwai haɗi. In ma ba a kama shi ba lahira na nan. To kaga kwanda wannan. Da saɓon Allah kwanda wulaƙanci. Shi isa aka ce kar ya yi sai dai ba zai iya ba. Ya buga ya yi haƙuri. In ji mutanen ku. Ya yi haƙuri in abin ya faskara ya yi haƙuri ya ga ya to. Da wancan gwanda wannan. Alaikum salam.
Ana ce baiwa suna da baiwa.
Eh?
Mutumin da ke da baiwa.
Hakan nan.
Idan ya yantar da ita, zai iya aure.
Sosai.
Malam, wani takarda?
Eh, walitakata a wannan mai sauƙi yana ya zama shine waliyinta. Baka ga a walittaka mutum kan karɓi ɓangare biyu ba. Yana ya zama waliyinta. Sai a zo a sha, a zo a yi kallon ɗaurin aure. Shi wane, wane. Da bai wasa ya shi ne waliyinta wance ya aura wa kansa ita a kan miliyan 20. Da aka kalle ta ta kai wurin kyau ce, amma fa tana da miji. Tana da miji a cikin garin nan ne ba nesa yake ba. Shi kenan za ta farashin ta yi ƙasa.
Idan wanda ya siye ta ɗin kuma shi kuma ya ce bai da wancan auren ba.
Ai za a gaya masa ba shari'a ce ba. Ai doka ne, ba dama ya ce bai yadda ba. Sai dai ce ba zai saya ba. Sai dai ce ba zai saya ba tunda a mu'amalan da ake yi shi kaɗai ba za a canza ba. Sai dai ka je ka nemi wata. Eh, tunda an riga an yi al-muslimuna ala shurutihim, ya riga ya yi mata aure, kaga dole ne a karɓa ai. Shi yasa ake kin yin auren, kuma bai kamata ya bata haka ba. Haka. Hidayatul ayataini na ɗaya, tahrimul mar'atil mutazawwijati hatta yufariqaha zawjuha. Wannan za a ƙara daga cikin muharramat. Haramtuwar ya mace mai aure muhsana hatta yufariqaha zawjuha, sai ko mijinta ya sake ta ya rabu da ita. Bi talaqin suka rabu da shaidu da kowa, aw mauti, wa hatta tanqadiya iddataha, kuma sai ta karkare iddata. Na biyu, jawazu nikahil mamlukati bil yamini. Ainihin halaccin wanda aka mallako ta da ƙarfi. Tana iya halatta ga mutum ta hanyar aure. Wa in kana zawjuha hayyan fi daril harbi. Ko da mijinsa na raye a can ƙasan da aka yaƙi. Tunda an san garin da aka je aka ɗauko ta, kuma ana da tabbaci mijinta Bai mutu ba. Tunda idan aka riga aka kama ta daga can, auren su bai da haramci, bai da alfarma, bai da daraja. Rusasshe ne kawai. Idza aslamat, amma da sharaɗin ta musulunta. Li'anna al-islam fassala bainahuma. Saboda musulunci ya raba tsakaninsu. Duk wata mai miji idan ta musulunta, auren ya ɓaci. Aure ya ɓaci. Shi isa ka nan kasancewar lalle duk tafiyar da take tafiya ta zama tana da ƙarfi. Ƙarfi hissan wa ma'ana. Ƙarfin mutane, ƙarfin kuma dukiya. Saboda ‘yar gwargwado kuma tana da tanadin da wacce ta zo ta musulunta, muna ana da wadatattun lauyoyi. Tunda mijin zai taso ce shi bai yadda ba. Kaka kaka kaka, to irin wannan ƙarshen ta ana iya karewa da faɗa. Ce a'a, sai dai hukuma ta shiga tsakani. To hukuma ko maza maza ai kaga lauyoyi za a tura, in an ga za a iya warwarewa da lalama aka taso sai a warware, a maida musu da kuɗinsu. In sun ce sai an ba su kuɗi, amma ba su da iko su ce tafiya da ita za su yi. Ta musulunta, ta musulunta. A Najeriya an yadda kowa yi addinin da yake so. Kuma ƙa'ida musulma ta aure, ta musulunta, aurenta tsakaninta da kafiri ya mutu. Musulma ba ta auren kafiri. Ba ma auren ba, ba a iya ci gaba da zaman aure da kafiri, ballantane a ce ta yi aure kafiri. Sabanin inda ke da muka je wasu ƙabilu kusa da mu suna aikata. Sai ka ga ko saboda kuɗi, ko saboda babban ma'aikaci ne, sai a ɗauki 'yar musulma a bashi. Ko wannan ba aure. Bai halatta musulma ta auri kafiri. Idan ma misalin ta aure tana aure da kafiri ta musulunta, to aure ya mutu dole. A'a, ai wayannan kaga ai ba je kotu ba. Ba je kotu ba, an ka ɗebo ka je kara da kiyashi ai ba mara sani ne. Amma da ka ɗebo haka haka sai ka yarfa. Eh, tun da kaga ba a je kotu ba aka tantance, ana zuwa kotu ma ko yanzu ba shari'ar musulunci ka maza raba auren. Ce ni mun saba a gida. To kuma mutum ne je aure ta bai sani ba, aka ga abu ya zo a gidan sauƙi. Sai ta ka ta kora ta kawai. Kai dai in ta je ta auro shi dai. Inda ake badakalar. Zai je ya rantse da abin da zai kashe shi ba ɗan shi'a ba ne ba shi. A dawo gida kuma gashi ɗan shi'a ne. Zai sa ta dole a je Ashura, a je a yi wane ne, wa'azi ne, ba ta son zuwa, ba ta son zuwa karatu. Ya yi da ita, ya yi da ita, ba ta son zuwa makarantu. Ka saboda to yanzu a rayuwar nan za a zauna ba karatu. A ce shi ya ce ke ya ce ta janyo, to nan ma kaga dole sai dai a ja zama kotu. In ma zai ce ya dawo masa da kayan sa, mai da masa. Shi kenan ba. Ce gaya kenan, ita ba za ta iya zama da shi ba. Ce to dawo masa da kayansa. A dole kotu ne wanda za ta raba wannan rikici, ya fi ƙarfin gida. Wa za ka taushe a ciki? Sai dai in kana da ƙarfi a anguwanku, kana da ƙarfi a markas naka, kowanne yana darajar taka. Kaga yanzu misalin, kaga kamar misalin da yake da suna irin markas ɗin Umar bin Khattab nasu MJ Sala, shi kan yanke hukuncin komai. Yana iya raba auren, ya je kai sake ta, sauke mata ce a sauke mata, kowa ya kai. Soja zai zo durƙusa, Allah ga mata mala kaza, aka buga, aka buga, ce to shi ke nan ƙyale ta kawai. Sake ta. Yana da iko, amma mu a nan cikin mu ba mai iya yi. Kan ma ka wurga ka kan ba tsotsi ba. Tunda da'a da ake mana ba irin wancan da'a ne ba. Za a yi maka da'a a abin da ake so. Da zarar aka je inda ba a so za a, in ma ba a zage ka ba, ba a yi sabo ba. Kai annabi ne? Ce subhanallahi. Me na ce min ni annabi ne?
In ka ji ana hisa ku masu ku kiyayi shiga tsakanin maza da mata. Ma'ana cikin auratayyar miji da mata ku daina shiga. In za ka iya sulhun, ga matar ga mijin. Amma ka kiyayi mace ta kira ka sulhi. Ko da an ce haka, to a nemo babanta, nemo waliyin ki, nemo kaza, nemo kaza. Ni ma zan zama ɗan kallo, zan ba da shawara. Sai ka ba da shawara, amma shi wancan yana yanke hukunci. Saboda an suna da yarjejeniya, suna da ka'idan, ba sai su je iyakaci ko kotu, sai dai tura zuwa kotun din a tabbatar a yi wa shari'a rijista. Amma mu musulmai kaf gari da ba wani malamin da za ku iya cewa da ta lokacin shari'a an fara magana, maimakon a tsaya a yi magana ta yi ƙarfi. To ai malam ba a yarda da shari'a ne ba, Bahaushe da wuya in yana so a yi sulhu, in baya so a shi yadda ba kai yana iya mulmulo zage zage ka. Me ya zafi? Amma alhamdulillah, tun da wadan ɗan kotun, aje kotun ya fi sauƙi. Li'anna al-islam fassala bainahuma. Duk wancan ma ba ku ba shi muhimmanci ba wanda nake gaya muku ɗin nan. Saboda sai ya shafe ka tukuna za ka rasa inda za ka saka. A je a ɗaura aure ya rikice, ka ce babu aure a tsakani, wannan ya ce cewa ya ce maka babu aure, ni ba yadda ba. In ya tashi kai ƙara, abin da zai kai higher court zai je, ba zai je shari'a court ba. Da wani mutum ya raba shi da matar shi. Eh, na shari'an ba su da hurumi, amma in ya tashi can zai kai. To amma za a wahalar da kai.
A tun daga farko ma za a
Za a kori shari'a. Yawa, za a kori shari'a. To da
Ko da ma za ka ɗaukaka ƙara, akwai shari'a Court of Appeal.
Eh, har ƙarshe.
Za ka je na turanci ba.
Yawwa. To haka. Amma ka tare abun da ka ce in ba haka ba a yi faɗa. Ba na faɗa ne ba lamarin. Na uku, wujubul muhuri. A ayoyin mun ga wajibcin sadaki. Kaga kenan ba a sadaka. Ko? Ba a sadakan aure. Kaga wujubul muhuri. Babu sadakan mace. Dole mace tana da hakki, Allah na da hakki a kanta. Tana iya yafe hakkinta, amma ba za ta yafe hakkin Allah ba. Rubu dinar hakkin Allah ne. Ba yiwuwa ta sayar da halittan da Allah yi mata ga wani mahaluki ainihin ba tare da ƙarancin sadakin da Allah ya sa wa kuɗin abun ba, ya sa wa abun kuɗi ba. Amma daga nan ta samu ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara, bai da ma iyaka sai inda mutum ya tsaya. Kayan sayarwa ne. Dubu kaza, a'a, a yi lallama, a rage mana, to ai musulunci ake wa, to ai yanzu kaza kaza, yo ayyo ayyo, ai a kalli dangantaka, a kalli addini, a kalli waye ne, a je a dawo, a je a dawo, kaga kila a kare a miliyan 5 ko 6 ko 10. Wannan wanda muke magana fa kai, na ga hankalin ku bai kai da muke ce sai an kawo rubu dinar, rubu dinar, wannan shine na Allah. To waliyin tana da haƙƙi, ita ma tana da haƙƙi. Waliyin ne ke ta a'a, ai haƙuri malam, ba sai ta kawo. Kai, Allah ya sauke. Ana nema masu haƙƙinsu, shi yana ta ai haƙuri, bazawara ce. Shi waliyin fa 50,000 ya isa. To ai bai kai haƙƙin Allah ba, Allah ya gafarta malam, ai malam bazawara ce. Saboda auren Bahaushe akwai ara. Akwai ara. Mace ba a ba ta kima ba. To inda ma mata za su tsaya su faɗa kan wannan, da to da yayi. Cewa so ba yanzu makan ma waye. Saboda haka na yanzu sai an biya su sadaki. Wannan haƙƙin Allah ne, rubu dinar. 200 kuke cewa ko? Ko 200? Kai, har ya haura yanzu. 200 da wani abu. Subhanallah.
Ta dunguro. Ha, ina fa mu je zuwa. Mu za mu kwan a ciki in aka ci gaba da zuwa. Ta zama bola. Tun ana ɗari ɗari da ɗan wani abu ana ganin menene, to wasu na ce ha 20,000 ba ya yi in ji waye. Hakkin Allah ne wannan 500 rubu dinar. A bincike na makarantar Malikiya. Nan duka gaggagaggan maza ba suka haɗu. Ko da an samu wata magana ta sha ce ba ma ko lura da ita. Hakkin Allah ne aka ce, sannan aka karɓa ya mai kaya ba shi ke ɗakinsa ba. Ina uwa yake da haƙƙi a ciki? Kayan ta fa ta sayar. Uwa zai ba da wani abu daga wannan kayan? Saboda kanan daga nan ya iya sa nashi ce to ban yadda ba. Ni ma sai an ban kaza. Ba laifi. Na fifici abin da za a kara mutum ya shi. Ko kanwar shi. To ita ma tana da haƙƙi ta ce a'a ba ta yadda da 200 ba. A yanzu sadaki hidiman da za ta yi ba ma maganan hidiman da za ta yi ba, ba ta sayar da kanta ba 300,000. Samu sai an ba da dubu kaza. Shi kenan ya tsaya haka.
Wani al'ada ta da ake na yana iya cewa to ni kawai zan ba da kuɗin ne.
Eh to ai kaga ciniki ba sai canza ba. Idan karatu ya canza ba tafsiri ma ya canza ba. In jan baki ya saki to tafsiri ma ya canza. Ba za ka yi akwato ba eh, ba za ka yi riga ba eh, ba za ka yi kaza ce to ba damuwa. Miliyan 20. Ba ka masa da. Au ba tambaya ne. Na ɗauka tambaya ce. Da aka yake.
Ana aure shi ce miliyan 20.
Eh to wannan ɗan kaɗa dai bai ma kai mai arahan ba. Mai araha sadakin annabi shine mai araha. A yanzu in an canzo tun da wannan ya ɗaga wancan ɗin ma ya ɗaga. Ƙididdigar da ne muka yi. Kwanukan baya can. To shi ne mafi sauƙi a ba da wannan, shi ne mafi sauƙi ta kyauta kenan. An haɗa ta da Allah, an haɗa su da mafificin mata albarka wacce take da sauƙi a sadaki. Amma wannan ai ba a bayar ba ma ba ballantana ai sauƙi. Sai a yi da sallan mu. Ha, an ce a sauƙaƙa, so ake hafarillan a rage. Ko an ce a sauƙaƙa, kai ko sai ka je ka karanto dogon sura, cikakken ƙul huwallahu yake karantawa kan ya kabbar sallah. To me za karanto? Allahu ahad ba ya isa. To ai Fatiha ma ta yi tsawo, aya 7. So da kan a sauƙaƙa aka ce khaffifu. Hadisin Mu'azu. Subhanallah, in ka daka ta mutane, ce Allah sarki ustazu ko shehi, ai takhfifi nisbi ne. Nisbi dangane da yadda annabi yake shi ne mai sauƙi. Annabi bai tsananta wa mutane. Annabi ya yi kaɗan kaɗan, nisbi ne yadda kuka ga annabi na yi to ku tsayar da shi haka. Ka samu ka ƙara, to amma kada ka ƙara. Irin surorin da kaga ina sallah da su, irin waɗanda aka ce ya ba da umarni a yi sallah da su, to haka za ka bi abu. To kaga sadakin ma ai haka ne.
Wurin kusa da sadaki mu ma muna rikicin shi sosai a wurin ko kwanan da lokaci da muka yi rikici, amma su suka kawo ma suka yi, amma muka na ga musu ran imamu yana magana cewa ai amma dai akwai wanda ya zo wajen annabi, wannan hadisi ne ka kafa hujja mace.
Me mai ƙarfi.
Ba wai cewa ya ba da kanta nan to ce a ce dai cewa dai ai mace da namiji za su iya daidaita ko da ba su ma ba da sadaki ba.
A za su daidaitawa. Ba suna dai iya haɗuwa su daidaita sadaki. Ciniki ne a tsakaninsu suna iya yi, amma haka soyayya, gayan soyayya ba a yi sadaki farilla ne. Wani ba wani yanka shi ba, Allah yanka shi. Ba dama a yafe shi.
Ko da ma irin namu ba ma irin naku ba, za ka iske duk attajiri ko kuma mai ƙarfin hali ce ‘ya'yansa sadaka zai dinga badawa. Ko don yana magana ko wancan hadisi dai sadakatu jariyatin ko kuma dai wani menene ko ba duk inda suka kama kuskure ne. Ba a sadakan mace. Sadaki dole ne a ba da, illa ana iya sauƙaƙawa. Makarantar Malikiya suka ce ƙarancin rubu da Afirka nan ku gaba ɗaya duka makarantar Malikiya ne. Wanda ya zo da wani abu ya zo da mutane fitina. Hukuma tana iya dakatar da shi. Tunda muna zaune lafiya da al'umma mu kuma ba akan kuskure muke ba, ya za ka zo ka damalmala mana zama? To ba daidai nake faɗi ba ce daidai ka faɗi. Amma ai ana duba zaman lafiya. Ka samu ka karanta amma ba za ka ce sai an yi ba. Alƙali ba zai iya zuwa ya hukunta haka ba. Kuma sannan da ake ta magana ai me yake je ka zo da ko da me yake da ko da baƙin ƙarfe, zobe na baƙin ƙarfe, kan yanzu zoben ka na baƙin ƙarfe ne? Yi magana. Rigar ka nawa yanzu, jallabiyar ka nawa? Ta kusa 20, ƙarya da gaskiya. Rigar ka 20, sannan kuma za ka zo aure ka ce ba ka da komai, zobe za ka bata ko kuma mudun gari? Miski. An yi da mudun gari. An yi da takalmi slippers. To yanzu slippers ɗin kake da shi. Takalmin ka nawa? A zamanin yanzu annabi kaza muna da irin imanin zamanin annabi. Yanzu in mutum ya je auro ta aka ce kaza kaza, je ka koya mata karatu, tana ɗaukan ciki koro ta zai gida. Sai kuma ya za ka yi? In ka tashi ce maka to haram ne a yi saki? In an yi arahan da sauransu an yi an gama nan take kawai tana masa aboki zo zo ki tafi gidan mahaifinki. Ai ba irin sahabbai muke ba. Ko yanzu misalin da za mu yi mai magana, wannan ya aure yar wannan, wannan yar aure, an ko ɗaura wa faɗa jini. Tana masa kaza ya koro ta ce a to ni barin koro ta ka. Kaga daga nan dole a ci gaba, dole mu yi taka tsantsan. Tunda ɗan karatun ake ba karatu ake sosai ba.
Idan inda uba ya ce zai ba da sadaka, ya samu shi ya kawo sadaki ba.
Eh, to amma shi ma ai kamar misalin ne a ce maka an hana sayar da jini. Ko? To shi kenan an hana cin jini kai. Sai mutum ya sayar da jini a hidimarsa, me ya ci? To, ku kiyayi Allah ya faɗi abu ka canza masa fasali da wayo. Ai shi ne ai bai kamata ba. Ko da an faɗi ni ma na san wannan fatawan. Amma an ka lura ai wayo aka yi. Ita kanta da za a duba a yi fassarar wannan, shi Bahaushe bai da mutunci. Gaskiya. Tunda mutum da zai aure mace kwana gidanta. A musulunci an halatta, amma a rayuwa bai halatta ba. Kai isa ai daga cikin Hausawa, daga cikin wawan duniya mai auren mata ya kwan a gida nata. Sashi cikin wawa solo biyu. Ciki mai ɗauki sanda. Da mai auren mace da agwala guda bakwai. Da na ɗauka wannan maganan auren mace da agwala guda bakwai na sha masa na ce kai da baka da tausayi, kai baka da imani, wani ma bai da imani. Ashe mushkila ce. Ya gasu mu abun da muke kallo zamanin annabi. To yanzu mutanen da muke tare da su ba na zamanin annabi ba ne ba. ‘Ya'yan kamata ƙwace yaya ‘ya'yan agwala ‘ya'yan wani. Ta ina za ka yi mulkin su? Su ko sahabbai babu ruwansu. Wani ma zai taso bai ma san ainihin ba baban shi ba ne ba. Yanzu kaga Muhammad da ya taso a gidan Ali ai bai ma kaman bai ma san baban shi Abubakar ne ba. Kawai Aliyu ya sani. Yanzu ba haka muke ba, tana tafiya tana nuna musu, kana tashi tana nuna musu, kaga gashi an muku ƴan uwanci, kaga an muku kaza, kaga an muku kaza, kaga an muku ballatana ba kai ka haife shi ba. Ba ka koma gefe za su koma su karkokin su. Mun magana ya ce to ai za ku tara dukiyar banza. Kuna tarawa ƙato dukiyar banza. Amma sun samu su zo su ce banzan.
Ba gaskiya a labarin mu fa, duk wanda ka ga ya dage a yi abu to shine a sama. Kaga in baka sani ba ka je ka fada. Ka dawo kana cewa musulunci ya cuce ka ba, musulunci ya cuce ka ba, uwan wancan kai cuce ka.
An yanke wa mutum sadaki.
Na'am.
Bayan da aka yanke sai aka kawo dubu na 150 misali.
Eh.
Bai biya ba sai da aka ce an sa rana wata 6.
Eh.
Wata 6 dubu ɗari ya wuce 150.
Eh. A ƙaro.
A ƙaro.
Eh. Dole in ba haka ba da an ɗaura auren ai ba ci a ƙaro. A cikin nan za ka samu akwai wanda ya auren 5,000. A dawo da shi. Saboda haka nan dole a kawo ruwan ɗaura aure. Ba lokacin za a zo shaida ba. A to kai ka yi shaida aure? An ka ce a to mu 150 ne muka yanke sadaki lokacin kaza kaza, amma yanzu ce to yanzu a me zan yi shaida? In yi shaida 150? In kun riga kun ɗaura auren ku me da ɗauka kamin ku tashi ku ta kwano. Dan a gidansu kake ka sa takalminka ka taho. Isa ba daidai ne ba malamai su dinga zuwa gidan mutane suna ɗaura aure. Don da akwai wanda zaka ga idon sai cika ma ido. Yanzu nan kana iya halatta haram. Kaga ustazu ku ciko. Mu yi shaida akan abin da muka sani. Amma an riga an ai mun yanke mun gama daidaitawa sun yadda mun yadda, to sau nawa za ku yadda da kaza? Yanzu haka kai ne mai cewa sun yadda mun yadda. A fara a gaban ka kace a ni ban yadda ba wurin. Sau ɗaya muka taɓa ɗaurin aure na aka dinga sa'an sa suka ce ba za mu ƙara ba, aka je sai kun ƙara muka watsi. Malam fa ka tsaya tantance wannan magana. Ai malam ba za a ɗaura ba. To ina ma kuɗin ne wani inda nake mamaki aƙalla fa ake magana. Na ina son a tashi daga aƙallan nan ne. A koma wannan aƙallu bai halatta ne a rage. Amma sauran sadakinta bai da iyaka. Amma wannan dutsiya ko ta yafe ba dama ta yafe aƙallu. Shi ne fa abin da ake magana. To wannan bai ma kai auren Allah ba. Akan me za ka yi shaida? Shaidar kenan ba ta dambani. Hawa, malam hawa. Mun sha rikici a nan ba kada da masallacin ba mun sha da su akan haka jini ba zan ɗaura. In za ka cika shi ke zan ɗaura, in kuma za ka cika ku tashi ku tafi. Ɗayan biyu. Su ce za mu cika. Har a siga ce eh da dai an ba da kaza amma yanzu ya koma kaza za mu ciko mun damƙa musu kaza.